Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiya kashi na 7. Tana fitowa gate motar Ubayyu na tsayawa, da haka ba tare da ta ɓata lokaci ba, ta buɗe gidan baya ta faɗa, tana faɗin dan Allah sauke ni a makaranta sai ka da ka samu Abin. Bai ce mata komai ba ya ja motar, amma zuciyarsa cike da mamakinta, na yadda ta bashi umarni ba tare da ya shirya ba, bayan saƙon gaggawan da daɗin ya turo shi amsa gurin Abi. Suna isa ta fice, sannan ta ɗaga mishi hannu tana faɗin kai sauri kada Abi ya fita. Ta yi gaba da sauri, sai ya girgiza kansa yana sakin murmushi, sannan ya ja motar da gudu ya bar gurin. Tana dawowa daga makaranta ko ta ci karo da Hindu zaune a ƙarƙashin bishiyar umbrella, ta zuba tagumi sai hawaye take. Sai ta zauna a gefenta, a sanye ta kai hannu tana share mata hawayen. Sannan ta ce wai waye ya taɓa min ke ne anti, Ummi ko Abi? Sai ta girgiza kai, cikin rawar murya ta ce mafarkinki ne ya tabbata a da wuya. Wata irin dariya ta saki, ta miƙe da gudu ta shiga ciki. Hindu ta bi bayanta da kallo, sai kuma ta miƙe ta rufa mata baya cike da tuhuma. Ko kallon gabanta ba ta yi, shi yasa bata lura da Ummi da ke zaune a cikin falon ba. Zo nan Hindu, Ummi ta kira ta, sai a lokacin kuma Adawiya ta lura da ita a zaune. Da haka ta ƙaraso ta zauna a gefenta, sannan ta ɗora kanta akan cinyarta, tana ƙoƙarin mai da hawayen da ke zubo mata. Kallon tsaf Ummi ta yi mata, sannan ta ce ya kuka yi da Alhaji Muktar ɗin? Kamar ba za ta amsa ba, zuwa can ta ce na faɗa mishi ina cikin idda ne, sai na fita sannan zan iya amsar saƙonsa. Ummi ta jinjina kai ta ce hakan yayi, to me yasa ki kuka? Sai da ta share hawayen da suka zubo mata a fuska, sannan ta amsa, ba na jin son sa ne a raina, gashi kuma babban mutum ne mai matuƙar daraja a gurinku. In ya dawo ba zan iya faɗa mishi cewar ba na son shi ba. Sannan ko da na aminta da auren shi, ba zan iya jure rashin ɗa'ar wannan yarinyar ta gidan ba. Amma ina son mahaifiyarsa a raina sosai da ganin girmanta. Hindu kenan, kina da wauta har yanzu. To ki yi istihara don neman zaɓin Allah, sannan ki dage da addu'a a cikin sallarki yayin da kika zo sujjada, kuma lamarin yarsa babu ruwanki a ciki. To Ummi. Wani ƙamshin turare suka je yana nufo su, duk sai suka mai da hankalinsu wurin. Adawiya ce ta fito daga cikin kicin, hannunta ɗauke da kofi mai ɗan girma, tana motsa kunun alkama wanda ya ji nonon shanu. Gashi ta ƙara masa zuma da madara. Ta samu guri ta zauna tana ci gaba da motsa kunun, saboda yana da zafi sosai, sai tiriri yake fiddawa. Hindu ta watso mata harara, ta ce yaushe kika yi wanka har kika wuce mu kika shiga kicin ba mu lura ba. Sai da ta haɗiye kunun da ke bakinta sannan ta ce sanda Ummi take miki wa'azi. Tana faɗin hakan kuma ta miƙe ta fice a hanzarce, Hindu ta bi bayanta da sauri. Ummi ko ta raka su da idanu tana murmushi. Kana ta ce wato Hindu ta koma miki Salma kenan ko? Shine kika mai da ita abokiyar wasarki. Ita ko Hindu bata ƙara cewa komai ba, sai idanu da take binta da shi har ta gama shan kunun. Sannan ta ce autan Ummi, me kike ɓoye min ne game da Alhaji Muktar? Sai ta yi murmushi sannan ta amsa, babu abin da na ɓoye miki anti. Illa dai na san Hajja mahaifiyarsa ce ta umarce shi da ya zo ya nemi aurenki, saboda ta yaba da hankalinki da kuma nutsuwarki. Shi yasa ta yi miki kyauta ta daban jiya. Bata ma san cewa kin taɓa aure ba. Sai da ya koma yake sanar da ita, kuma a take ta ƙara jin son ki zama surukarta. To fa, ni Hindu na ga ta kaina. Gashi ni kuma ba zan aure shi ba, dan ba na son tsohon mutum irin shi. Anti kenan. Allah dai shi yake yin yadda ya so ba tare da kuma wani ya isa ya canza ba. Eh haka ne, Allah ne yake da ikon komai da mutum. Amma dai ni gaskiya wannan mutumin ya yi min tsufa. Ya girma su Abi sosai fa. Kuma ni wallahi lamarin iyalinsa bai mun ba. Ki duba fa ki ga wannan shegiyar Kairiya. Ta yi wa kakarta majiya? Ina ni ga matar ubanta. Dariya Adawiya ta yi sosai, sannan ta ce ni kuma kin ga ta burge ni da salon haukarta. Dan ni ban ɗauke ta a cikakken mai hankali ba, tunda bata san me take yi ba. Ba ta da ilimin addini bale na nasara. Kuma ba wai ba a sa ta ba. A'a, ta dai ki mai da hankali ne, saboda sangarta ta da mominta ta yi, wai ganin ta gata take mata. To ki autan Ummi duk wa ya baki wannan labarin? Duk a mafarki na gani jiya da daddare. Allah ƙarya kike autan Ummi. Ke dai ki fito fili kawai ki sanar da ni. Aljaninki ne yake faɗa miki. Oh, ashe ma kin gane kika ishe ni da tambaya. To abin da baki sani ba shine, shi kanshi Alhajin tun da ya ganki ya kamu da sanki. Dan daren jiya ma bai yi bacci ba saboda tunaninki da kuma matar shi ta fari wato uwar 'ya'yan shi. Dan sai yake ganin kin mishi kama da ita. Barin ma ɗazu da ya ga yanayinki mai sanyi da alamun haƙuri, ga kunya a tare da ke da kuma iya zance mai ma'ana. A taƙaice dai komai naki ya burge shi, kuma yana mishi kama da na matar shi ta fari wacce ta rasu. Kama haɓa kawai Hindu tai tana kallon Adawiya ba ko kiftawa. Anti Hindu wallahi taimako zaki sosai idan kika aure shi, domin yana buƙatar samun taimakon mace irin ki, wacce za ta kwantar mishi da hankali kuma ta da mishi da martaba gidan shi a idanun mutane, yadda al'umma za su yi ta zuwa yana taimakon su. Haka kuma mahaifiyar shi za ta samu nutsuwa da jin daɗin zaman gidan fiye da yadda take ji yanzu.
Hatta yaran shi za su dawo gidan shi da zama, kuma abin da ya fi buƙata kenan yanzu a rayuwarsa, wato ya ga 'ya'yan shi a kusa da shi. Saboda haka dan Allah da zarar ya dawo a lokacin da kika bashi, to kawai ki ce masa kin amince da shi. So da ƙaunarsa wannan kuma a hankali zaki ji su a cikin ranki. Ta ƙarashe zancen cikin dariyar tsokana. Hindu dai ta yi shiru tana nazarin zantuka Adawiya. Can kuma sai ta gyaɗa kai ba tare da ta iya cewa komai ba, da haƙiƙa ta shiga ruɗani da lamarin Adawiyan ainin. Antini kai na haka kawai nake jin tausayin wani a cikin gidan, kuma wallahi ban san ko waye shi ba. Amma na san wataƙila yana cikin matsala ne ta rashin wani abu a rayuwarsa. Duba da yadda nake jin wani yanayi na maraici a tare da shi, alhalin ban san ko waye shi ba. Ikon Allah, autan Ummi, anya ke mutum ce kuwa? Ba rabi mutum rabi kuma wani abun ba kamar yadda Salma take faɗa? Sai ta yi murmushi sannan ta miƙe ta soma tafiya. Sai inda ta sha gabanta tana zare mata idanu. Ita kuma ta kwashe da dariya tana dukawa. Sannan ta ce, kin ga yadda idanunki suka koma kuwa? Kamar jikan Nufawa. Kai kina da idanu masha Allah. Sai ta rankwashe ta a kai. Nan ma dariya ta yi. Ta ce, yo ai layin mu ɗaya, domin na irin naki ne. Ko kin manta kamar mu da ke har tafi yawa akan ke da Salma? Eh, ina sane, kawai dai tsokana nake yi don in sa ki dariya, gashi kuma na yi nasara. Kai, Adawiya kenan. Ta faɗa haka sannan ta duka ta rungume ta. Kana ta miƙar da ita suka nufi ciki cike da nishaɗi. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah, dan har ga bikin Salma ya zo, lokacin kuma su Adawiya sun samu hutu. Da haka tun ana saura kwana 4 suka isa garin Kwantagora. Biki kam yayi biki, bikin 'yar gata haihuwar dangi. A cikin gidan aka gina mata wani flat mai kyau, saboda ba daɗewa za su yi ba za su dawo Kano, dan aikin da Mushaffa'u yake nema ya samu a Arewa Bank. Bayan gama biki da sati 2, suka dawo Kano suka bar Salma da kewarsu, kafin ita ma ta sake barwa mama kewarta. Yau hutun ƙarshen mako, Adawiya tana kwance ta rufe da bargo, amma ba bacci take yi ba, ta dai yi lamo ne kamar mai bacci. Yayin da ta fito wanka, ta zauna a gaban kujerar madubi ta soma shafa mai, sannan ta shiga tsara kwalliya sosai. Ta ɗauko ta doguwar riga baƙa ta saka, ta yi rolin ɗin gyalanta a ka, tana fesa turare ta jiyo dariya Adawiya. Antu wallahi kin yi kyau, kamar biki taɓa yin aure ba. Autan Ummi kenan, kin fiye zolaya. Allah anti ba wai zolaya ba, da gaske nake. To na gode. Anti, kin ko san yau bakonki zai zo? Domin yana lissafin sanda zaki gama idda, kuma ya san tuni kin gama. Ya dai dan tsahirta ne saboda kada ki ga gajen hakurin shi. Yanzu haka kuma yana nan hanyar isowa. Kuma yau masu Adda Salma za su iso. Ba mata da lafiya. Wataƙila malaria ƙaruwa ne ya kama ta. Sannan yau daɗin su Ubayi zai zo miki da albishir ɗin kin samu aiki, amma ban san ko a ina kika samu ba. Wataƙila a kamfanin Mr. Habibinki ne, dan na san yanzu kin so mu san shi a ranki, saboda tun bayan da kika yi istihara nan san shi yake ta miki gizo a cikin ruhi. Kina dai kaucewa ne kawai. Ganin Hindu ta yi mutuwar tsaye sa Adawiya sauka da gudu, ta shige ban ɗaki tana mata dariya. Sai Hindu ta matsa jikin toilet ɗin tana faɗin, in kin gama ki zo ki bani labarin kanki, tunda kin zama mai leƙen asirin zuciyar mutane. Sai ta buɗe ƙofar ta fito tana goge hannunta da ɗan ƙaramin tawul. Ta je firiza ta ɗauko apple. Sai da ta ci kamar rabi, sannan ta miƙa Hindu tana faɗin, ciki ji, daɗinsa kamar maɗi. Anti Hindu ta wulla mata harara, sannan ta murɗa kunnenta tana faɗin, ƙwaya, ina sauraron ki. Ba ni labarin kanki ko in maida ki mai kunne ɗaya yanzun nan. Waish anti, sake ni dan Allah sai in faɗa miki. Sakin nata ta yi, ta koma ta zuba mata manyan idanunta. To ni dai babu wani labari a tare da ni, sai na wannan banzan Ubayyin da yake so na, kuma ya kasa ya sanar da ni. Amma ni gara hakan, dan ban san wani abu so ba, ban san aikin shi ba, ban san muhimmancin shi ba, ban san ƙalubalen shi ba, kuma bana fatan in sani. Dan ba zan yi aure ba, balle ma tunanin maza ya nemi ya illata ni har na kai ga kamuwa da hawan jini. Kafin ta ƙarasa Hindu ta kai mata duka a baki. Ke autan Ummi ba na son hauka. Kuma in ba a yin aure ya za a yi a haife ki, kike cewa wani ke ba za ki yi ba. Allah Adawiya wata rana kina abu kamar wadda lissafin ta ya afka halin makuwa. To shi kenan na ji zan yi auren anti, amma ba yanzu ba, sai na gama karatu na kamar ku. Haka zaki ce, to Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Amin. Suna hira suka fito falo, daidai da shigowar mai gadi. Ya dubi inda ya ce, yallaɓai Muktar ya iso, wai yana ɗakin baƙi. Sai ta kalli Adawiya, ita ko ta kashe mata ido ɗaya, ta ce saura isowar sa'ad da Salma da kuma labarin samun aikinki. Kin ga tun a nan zaki gane tarayyarki da Alhaji Muktar haske ne. Yayin ta girgiza kai kawai ba tare da ta ce komai ba. Ummi sai na dawo, ta faɗa tana duban inda ummin take zaune. To ki gaishe shi. To zai ji. Ke kuma ki tashi ki kai masa kayan motsa baki. Ta faɗa tana mai da dubanta gurin Adawiya. To anti babba, matar tsoho mai zuciyar alkhairi. Duka Hindu ta kawo mata, ta koma bayan Ummi ta makale tana yi mata gwalo. Ita kuma ta fice tana dariyar lamarin Adawiya, dan yanzu dariya take bata.
Ummi, zo mu shirya su Adda Salma kalolin abinci masu ƙayatarwa da ɗanɗano. Ai ko dai kin tuna min, dan ɗazun nan ta kira ni take ce min suna tafe. Kin ga mu je mu samu abin yi. To Ummi, amma bari na fara kaiwa ogan anti kayan makulashe tukunna. Oke, to maza ki je ki dawo kar su zo ba mi komai ba. To ummunmu, ta amsa tana ficewa ɗauke da ƙaton tire wanda ta jera dangin kalolin abin sha da snacks. Ƙarfe 9 na dare, dukansu suna zaune a dining area. Abi ne kaɗai baya gurin, saboda shi baya zama akan dining ya ci abinci. Sai dai a kai mishi ɗakinsa ko kuma a shimfiɗa masa ledar cin abinci a falon a jera mishi a kai. Baka jin komai sai ƙaran cokula da yake tashi. Tsawon wani lokaci babu wanda ya tari, zuwa can Adawiya ta kammala, ta yi hamdala, sannan ta sauke dubanta kan Salma. Ta ce, kai Adda, kin wani takure, ki ci ko kaɗan ne mana, tunda ke da kanki kika ce a miki shi zaki ci. Dan tsaki Salman ta ja, sannan ta amsa, wallahi Adawiya ina mugun jin yunwa, amma na kasa cin komai tun daren jiya, sai ruwa kawai nake ɗura cikina, shi ma gashi har ya zo ya gundure ni. To ki daure dai ki ɗan ci ko yaya ne, domin hakan zai sa ki ji ƙarfin jikinki. Ummi ta sa baki. To Ummi, bari na gani ko in na ci zai zauna. Insha Allahu ba za ki amai ba honi. Mashafa'u ya faɗa yana matsawa kusa da ita, Hinda ta watso mashi harara, shi kuma ya kau da fuska yana ƙara matsawa sosai jikinta. Ya kuma cewa ko in baki abincin a baki ne, sai ta girgiza mishi kai, sannan ta soma ɗiban fatan dankalin turawan tana ci kamar tana cin magani. Ganin ta soma ci sai Ummi ta miƙe ta bar musu wurin. Gaskiya mu Shafa'u ka rage rashin kunya. Kenan da Salma ta amince a bakin zaka bata abincin a gaban Ummi? Eh wallahi, ni bata zan yi, me a ciki? Ai na ga bata da lafiya ne ko? Eh bata da lafiya, amma ka sani haka rashin ta ida ne, don haka kada ka ƙara kwatantawa. In a gabanmu ne wannan komai normal ne, amma a gaban su Ummi gaskiya bai tsari ba. To antinmu, zan kiyaye, amma fa a gida wallahi a gaban mama nake bata abinci wata rana, kuma mama ce take sa na bata. To ai mama daban, Ummi kuma daban. Ko ka manta Ummi tana da kawaici irin na fulanin daji, don haka ka kiyaye rashin kunya a gabanta. Anti kenan, ai na ce ba zan ƙara ba, sharhin ya isa haka da Allah. Duka ta kawo mishi sai ya goce yana dariya, sai kuma ya nuna ta da yatsa. A'a anti, ki bari fa, dan yanzu ba da ba ne, saboda yanzu na kusan zama baba. Sharab Adawiya ta ce haka ne kam, ka kusa zama baba, amma hankali da nutsuwa yana maka a sha ruwan tsuntsaye, tunda har yanzu baka daina buga ludo da karta ba. A fusace yoyo kanta, sai ta duka ta kankame jikin Hindu tana kwala ihu. Salma ta sa dariya, ta janyo shi baya tana faɗin madiya, ka san halin tsokana Adawiya sarai amma kake biye mata. Suwiti sake ni, gara in shafe mata fuska da maruka, wataƙila za ta daina min katsalandan a cikin al'amarina. Tana daga laɓan ta amsa, ai ko da ku yi baccin daɗi ba yau. Kina jin ta ko ni? Salma ta ce Adawiya ki yi shiru mana, in ba haka bai haɗa miki jini da majina. Tab! Ai ko wallahi da kun gama zaman soyayya mai inda ta yi hanzarin rufe mata baki, sannan ta ji hannunta suka bar musu wurin. Bishafa'u ya bi bayansu da harara, sannan ya juyo ya ƙasa da murya ya ce honi, tashi mu je in miki wanka sai ki kwanta. Ita kuma ta gyaɗa mishi kai, kana ya ɗaga ta cak, tana neman zamewa ya riƙe ta da kyau, suka shige ɗakin da ya zama masaukinsu. Bayan Adawiya sun shiga ɗaki ta ɗauko rigar bacci tana sawa, ta dube ta tana faɗin anti, waya kuka yi da Habibin naki ne Alhaji Muktar? Auta Ummi sai na ci gidanku fa, wai ni sa'ar ki ce ne ko me? Sai ta kyalkyale da dariya tana tafa hannaye. Anti yanzu fa ni ce aminiyarki, don haka komai naki kada ki ɓoye min, don ina da shawarwari masu nagarta da zan baki. To mama. Nan ma dariya ta yi, sannan ta ce a'a anti, ai ban kai can ba, yanzu dai ki bani in sha. Idan na kifa, to ki riƙe kayanki. Ni dai na san kin amince mishi, kuma ya baki sako ki bani kin ki amsa, alhalin kin san ina son abin. Auta Ummi, wai ke wace irin halitta ce ne? Ina ga sai Abi ya nemo masu ruƙiya sun raba ki da wannan aljanin da yake tona mutane asiri. Tabɗi jan, to ai ko in aka yi haka ke ce ta farko da zaki soma da na sani. Idan kuma kina ganin wasa ne, to ki tafi ki je a raba ni da shi ki ga abin mamaki. Anta inda ta dan sassauta murya sannan ta janyo ta jikinta tana faɗin ke fa da wasa nake miki, ba wanda zai raba ku tunda baya cutar da ke, sai ma taimakon mu da yake yi, ki ce masa mun gode sosai. To zai ji. Da haka suka kwanta, Hindu na ta tunani akan lamarin autar Ummi. A makaranta ku Adawiya ce da Maryam a wani yammaci suna tsaye a bakin titi suna jiran Napep ɗin da zai dawo da su gida daga Islamiyya. Sai ga wata mota ta ja ta tsaya a gabansu, suka bi motar da kallo, zuwa can mamallakin motar ya fito. Ubayy ya bayyana cikin kwalliya mai ɗaukar hankali. Ya iso ya musu sallama, Maryam ta amsa a fili yayin da Adawiya ta amsa a zuciya. Ta wani haɗe rai kamar ta ga mutuwa. Ƙanwata ku zo in kai ku gida. Ya ce yana duban Adawiya. Sai Maryam ta yi saurin amsawa, sannan.
Sannan ta ja hannun Adawiya suka wuce. Sun soma tafiya sai ya ɗan juyo kaɗan. Ƙanwata, ina yini? Ya karatu? Sai ta yi mishi banza kamar ba da ita yake ba. Ya girgiza kai ya ɗora da faɗin, tun da ke kin kasa gaishe ni sai ƙawarki ce ta yi hankalin gaida ni. To ni ya kamata ake amsa min tawa gaisuwa. Nan ma ta yi masa shiru tana motsa baki kaɗan kaɗan da alamu karatu take. Ganin haka ya sa Maryam ta ɗan bangaje ta. Ta zabura za ta rama suka haɗa ido da Ubayi ta madubi. Sai ta koma ta zauna tana kallon gefen titi. Zuciyarta ko kamar wuta saboda haushi da ya kashe ta na Ubayyu. Ita dai haushi yake bata sosai, ba ta ƙauna ganin ya zo gurin Abi. Ko yanzu ma Maryam ce ta kwafsa ta sa suka shigo motar shi. Ƙawar mu, ina muka nufa ne? Ya tambayi Maryam. Sai Maryam ta soma kwatanta mishi hanyar gidansu. Har suka isa, sannan ta fita ta yi mishi godiya. Ta maka Adawiya harara sannan ta shige gida. Ita ko Adawiya ta gyara zama ta bi bayan Maryam da murmushi. Nan fa Ubayyu ya shagala da kallanta, shi ma yana zuba murmushi. Dan shi dai tana matuƙar burge shi, barin ma idan tana magana, sai ya riƙa jin muryarta tana busa kamar ba Hausa take yi ba. To idan dai kallo yayi yawa yana zama na haram. Magana ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Ya shafi sumar kansa tare da yi wa motar ki. Har suka isa gida ya hon, mai gadi ya buɗe masa ya shiga ciki, babu wanda ya ƙara magana. Yana yin fakin ta buɗe za ta fita, sai hanzarin cewa minti ɗaya da Allah Rabi'atu. Komawa ta ta zauna, ta zuba mishi manyan idanunta. Shi kuma ya kau da fuska gefe, sannan a cikin ranshi ya ce, to ko me zaki yau sai na yi ta maza, sai na buɗe miki sirrin zuciyata. Mhm, ina jin ka. Ya sunkuye da kai kamar mara gaskiya, sannan ya soma magana. Dama ina son ki ne da aure. Kai, ni fa yaya ban gane wannan karatun na 'yan China da kake min ba. In za ka buɗe baki kai min magana yadda zan gane to, in kuma ba haka ba zan yi shigewa ta cikin gida don ina da abin yi. To ki daina kallo naman. Sai ta ƙara buɗe idanun nata ta kuma haɗe rai. Sannan ta ce, na san kalmar so kake so kai min bayani da karatun shi. To ni dai kaina ba zai iya riƙewa ba. Don haka ka bar karatunka, ka tattara ka miƙa mai son ka da gaskiya wadda kake yi wa wulaƙanci. Baki buɗe yake kallonta, zai magana wayarsa ta yi ƙara sai ya katse. Yadda ta zuba mishi idanu har ya ji tsoro, sai kuma ta ɗan saki murmushi, sannan ta limshe idanunta ta kwanta a jikin kujera. Kana ta ce, yaya me yasa kake datse kiranta? Alhalin ka san tana muradin jin muryarka. Rabi'a waiwa, waya tashi ta kuma katse shi, yana shirin kashewa ta ce, ka ɗauka don Allah, tana da buƙatar taimakonka ne. Mamaki ya kashe shi, har kiran ya tsinke bai samu ɗauka ba. A sanye ya bi bayan kiran. Adawiya kuma na ganin hakan sai ta yi ficewarta. Tana dab da shiga falo ta ji an fusgo ta da ƙarfi, ta juyo a fusace, sai ta ga ashe Ubayyin ne. Sai ya yi saurin sakin hannun nata, sannan ya langaɓe kai ya ce, wa ya faɗa miki Aisha tana sona, kuma ya aka kika san tana neman tallafi na? A idanunka na gani duka. Tana faɗar hakan sai ta shige falo da sauri, ta bar shi nan tsaye, yayin da shi kuma ya raka ta da ido kawai domin ya rasa me zai ce. A sanye ya koma motarsa, ya dafe kansa da ke barazanar rabewa biyu, kana a zuciya sai ce, wannan yarinya kuwa ba ta da matsala? Ganin ya rasa gano amsarsa ya ja motarsa ya fice daga gidan, ya nufa hanyar gidansa Aisha don jin kiran da take masa. Adawiya kuwa tana shiga ban ɗaki ta nufa, ta watsa ruwa, ta zo ta tada sallah domin ana ta kiran magariba ne. Tana idarwa ta shafa loshin, ta zura doguwar riga, ta fito falo ta zauna, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ta jingina da jikin kushin idanunta a kulle. Bata daɗe da zaman ba ta so maganin haske yana nufota, ta kuma ƙanƙame idanunta tana sakin murmushi. A haka Yindu da Ummi suka zo suka same ta a falon. Sai suka tsaya suna kallon ikon Allah. Zuwa can ta saki dariya mai sauti, sai kuma ta soke kanta a tsakanin cinyoyinta, tana girgiza kai tare da ci gaba da yin dariya. Kai, lallai su Ummi sun hana ankul zuwa kenan. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.